Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Sultana Sultan kashi na shida, littafin da naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda sau da yawa za mu ga mutum yana cin duniyar shi, yana zaluntar mutane, kuma sai mu ga ko ciwon kai baya yi balle ya mutu. Sai kuma mu ga shi wanda yake aikata alkhairi, Allah na jarabtar shi da abubuwa daban-daban, sai mu ɗauka Allah baya son shi ne. In dai ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, don haka sai mu ci gaba da jin ci gaban labarin. A'a, ba haka bane, shi mugu Allah ya bashi dama ne ya tuba, amma sai ya yi ta ganin kamar iyawar shi ne yasa komai ke tafiya mai daidai. To in har kana aikata mugun abu, kaga Allah na ta jarabtar ka da masifu iri-iri, to ya baka dama ne ka tuba. Amma in kaga kana aikata mugun abu, Allah ya ƙyale ka, komai naka na tafiya daidai, to tabbas kana cikin masifa, domin ranar lahira zaka sha azaba. Allah dai ya samu dace. Sultana ta ce, amma na yi mamaki da har suka barta ta fita da ranta. Kaka ta ce, ba abin mamaki ba ne, domin shi mai gaskiya in yana wuri kwarjini yake yi wa miyagu. Duk da na ga abin da ya faru ta wundo, wallahi kwarjini ta musu har suka kasa ɗaukan mataki. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai gaskiya a duk inda yake, ya kiyaye hakkin jama'a da ya rataya a kan shi, ya kuma kasance mai kyakkyawar zuciya, to wallahi ba zai taɓa jin kunya ba. Mu dai yanzu addu'a za mu yi, Allah ya maida ta lafiya, ya kuma sa a yi auren lafiya, domin lokacin da muke jira ne ya zo, domin ƙarshen azzalumai ne ya zo. Sultana ta ce, damuwa ta ɗaya ce, ta samu rauni a ƙafa kuma ciwon ya yi zurfi, domin ko da ta bar nan tana cikin azaba, ko da bata nuna ba. To ina tunanin kada wani abu ya same ta a hanya, ga tafiyar ta mai nisa ne, kuma na fuskanci ita ɗaya ta zo, kar wani abu ya same ta a hanya. Kaka ta yi shiru, sai kuma ta ce, karki damu, za ta isa lafiya. Dan hira suka yi kafin Sultana ta sallame ta. Bangaren Rumana ko da asuba ta ci gaba da tafiya duk da kafar na jini, wanda ita ma hakan ya bata mamaki. Ya ce a ce jinin ya tsaya, amma ta lura kamar karuwa ma yayi. Ta yi nisa sosai da tafiya, ta ji jiri na ɗibarta, sai ta samu wuri ta zauna tana ɗaure ciwon da wani ɗan kyalle, amma sai ta ji jirin yana ƙara yawa. Kawai sai ta jingina da iccen somammiya, dokinta sai zagaye iccen yake. Duk wani shiri Asad ya gama. Kawu Bala ya ce, yauwa hakan yayi, babu wanda zai san kai ne, gemun ya zauna, ba sajan yayi, ka tabbatar ka dawo da nasara, ka ba su dukiya sai sun ji tsoro. Ya ce, to sai na dawo. Shi kaɗai ya kama hanya, shi ma ya tafiya mai nisa, ya ga yamma ta yi, ya sauka ya huta. Washe gari ya kama hanya, tafiyar shi yake cikin kwanciyar hankali har ya isa wajen wani gindin ice. Sauka ya yi a dokin, ya ce, bari in huta a nan, gobe in ɗau hanya. Zama ya fara shan mangoro, kawai sai ya ji kamar kukan doki. Kasa kunne ya yi, sai ya ƙara ji. Tashi ya yi domin ya san ba kukan dokin shi bane. Sai yanzu ya lura da jinin da ke ƙasa, ya fara bin jinin har ya kai wani gindin ice. Sai kawai ya ga Rumana jingine ba ta hayyacinta. Yana ganinta ya yi wani murmushi ya ce, duk bakinta ga ta yashi a nan, yau za ta gane ne. Ƙarasawa ya yi inda take, ya ɗan duka ya kai yatsan shi hancinta, sai ya ji kamar bata numfashi. Sai kawai ya miƙe ya yi tsaki ya ce, to ni ina ruwana, ta ma mutu mana, Allah ma ya sa ta mutu in huta da wannan masifa, kuma in ƙwace ƙasar ta cikin sauƙi. Bari ma in tashi in tafi inda zani, domin ina da dogon tafiya a gabana. In na riga ta ma zai fi, saboda kafin ta dawo har na gama na bar garin, kafin ta zo ta sa mutum a wannan ƙazamin kurkukun. Ya ƙare magana da taɓe baki, har ya bar wajen ya haye dokinsa. Sun fara tafiya, sai kuma ya tsaki ya juya ya dawo. Sauka ya koma inda take, da gudu ya jawo ta ya gyara mata kwanciya, wandonta ya ɗaga, sai ya ga ciwon. Ya ce, ai wallahi na ji daɗi, ni ma na gane miki azaba, yan renin hankali. Tashi ya je daji ya samo wasu ganyayyaki, ya zauna ya fara murje su a tafin hannun shi, yana yi yana surutu, sai cewa yake, ni ban san me yasa in na ganta sai in ji zuciya tana bugawa ba, yanzu ma a sume ina shakkarta, gashi har na tafi na dawo zan taimaka mata. In ta tashi ta ce bata ga wanda za ta ciwa mutunci ba sai ni, in na fara nawa za ta gane, ni ma dole in nuna mata ni jarumi ne. Sai tsaki yake, ya jawo kafar ya aza a saman cinyar shi, ya fara shafa mata maganin. Da ƙyar jinin ya tsaya, ya ce, ba ta iya yi ba, Me ya kai ta hawa kujeran da abin da in ka hau sai ka ji ba daɗi na tsawon kwanaki? Ya daɗe yana fama amma bata farfaɗo ba. Abin ya bashi mamaki, ya ce kamar ba jaruma da ta addabi rayuwata ba. Maimaita kalman jaruman yayi, ya ce, "O, na mance lusara ce, ai na fita jarumta." Komawa yayi inda dokin shi yake, ya ɗauko goran ruwa ya fara yayyafa mata, amma bata motsa ba, amma sai zufa take yi. Rasa abin da zai yi yayi, gashi dare yayi sosai. Jawo ta yayi jikinta, ya cire mata riga, ya ɗauko wani rigar shi cikin kullin kayan shi ya rufa mata. Da rigar da ya cire mata ya dinga mata fifita. Gajiya yayi kawai sai ya riƙe hannunta yana murza tafin hannun da sauri da sauri. Can sai ya ga ta yi miƙa. Kallonta yayi sai ya ga bata ƙara yi ba. Tsaki ya jawo ta jikin shi. Kawai sai na ga ya haɗe bakinsu ya fara bata numfashi. Ya daɗe yana yin hakan kafin ta yi tari. Ajiyar zuciya ya sauke. A hankali ta fara buɗe idonta har ta ware su gaba ɗaya. Cikin wahala ta ce, "Ruwa." Ɗauko goron yayi ya bata ta sha. Ta ce, "Yunwa, abinci." A ran shi ya ce, "Ni zan baki abinci? Ashe zaki mutu." Kallon fuskar shi ta yi ta ce, "Kai waye?" Kai ya girgiza mata. Ba tare da ta ƙara magana ba ta fara ƙoƙarin tashi, sai ya maida ta ta kwanta, amma bai yi magana ba. Tashi yayi ya je ya ɗauko mata 'ya'yan itace. Ko da ya dawo ya ga tana kaɗuwa alamun sanyi. Ba ta ledar yayi, sai ta ga yana ƙoƙarin hura wuta. A ranta ta ce, "Allah sarki, ashe kurma ne." Bayan ya gama ya je ya taimaka mata ta tashi, ya kai ta gaban wuta ya zaunar da ita a saman wani dutse, sannan ya cire rigar shi ya rufe ta. Satar kallon shi ta yi, sai kawai ta basar. A ran shi ko ya ce, "Za ki biya bashi ne, haka kawai kin maida ni bawa." A daren ranar ɗawainiyar ta yi ta yi, ko da gari ya waye ta samu sauƙi sosai, sai dai abin da ba za a rasa ba. Gani ta yi ya hau doki, sai ta ƙarasa inda yake ta ce, "Na gode, Allah ya baka lada." Da kai ya amsa mata yana gyara gemu gudun kar asirin shi ya tonu. A ran shi ya ce, "Gemu ai in ka fita na shiga uku, ƙila ba zan ƙara komawa Mali ba." Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya na gode, amma ina kai ne?" Ya girgiza mata kai, sai kawai ta riƙe kai ta ce, "Na manta, kai kurma ne?" Zaro ido yayi ya ce, "Wato yanzu ma dan iskanci kurma ta mayar da ni." Ba tare da yayi magana ba ya fara ƙoƙarin barin wajen, sai ta shige gaban shi ta ce, "Ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako, ba zan bari ka tafi haka ba, dole in faranta maka domin ka min ƙoƙari, kwana kai kana jinyata." Murmushi yayi girgiza, ita ma murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki kurma." Sarkar wuyarta ta cire ta miƙa mai ta ce, "Gashi, bani da komai sai wannan, yana da matuƙar muhimmanci a guna, amma dole in baka wani abu." Ansa yayi yana kallonta, sai ya haɗe hannayen shi alamun godiya. Ta ce, "To na gode, kuma za ka iya tafiya, ni ma yanzu zan kama hanya." Ba tare da ya yi magana ba ya ja dokin shi ya bar wajen. Sanda ya ɓace mata da gani ya fara shirin tafiya. Shi ko yana barin wajen ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mun rabu lafiya." Kallon sarƙar ya yi sai ya ce, "Kin bani abin da zan yi ta tunawa da ke, zan yi ta tuna irin wulakancin da zan yi miki." Bangaren su Waziri ko an samu wuri ana cin dunduniya, sun ɗauke macijin har ake tunanin mutanen kirki ne, har abinci suke rabawa gida-gida, har mutane suna jin daɗin shugabancinsu. Umma ko saka Abba ta yi gaba, kullum kuka, a ganin ta Rumana ba za ta dawo ba. Abba ya ce, "Kina dai damuwa a banza, Rumana za ta dawo lafiya, ke ma kin sani." Ta ce, "Kullum haka kake cewa, ai da a ce na san za ta je wajen da ban yarda ba." Shi dai Itsu haƙuri yake bata. Bayan wasu kwanaki Rumana ta isa ƙasar Shaidan lafiya, bata zarce ko ina ba sai fada. Umma ta yi farin ciki sosai. Sahiba da duk idanunta sun kumbura saboda kukan rashin dawowarta, kawo abinci ta yi ta rungume Rumana. Abinci ta ci, ta yi wanka, ta huta, sannan ta kwanta. Shi komansa sai dare sosai ya shiga ƙasar Shaidan, domin wani hanya ya bi daban. Yana shiga ya fara tambayar gidan Waziri. Cikin ikon Allah ya samu wani ya kai shi har gidan. Kallon mamaki Waziri ya yi mai, ya ce, "Kai waye?" Ya ce, "Mansa Asad." Waziri ya ce, "Kana hauka ne? Me zai kawo shi gidana?" Jawo Waziri ya yi ya danne shi, ya ce, "Zan iya maka yankan rago yanzu, amma zan maka uzuri, dan na yi basaja ba lallai ne ka gane ni ba." Waziri ya ce, "Tuba nake." Sake shi ya yi. Waziri ya ce, "Ranka daɗe, Allah ya sa ba laifi ne ba." Duk ya wani tada hankalin shi domin ya ɗau asirin shi ya tonu. Mansa Asad ya ce, "Magana nake so mu yi." Waziri da ke zufa ya ce, "To mu je gidan sirri na." Bin shi Asad ya yi suna kaiwa. Asad ya zauna ya haɗe kafafuwa. Waziri ya bashi barasa. Asad ya kalle shi ya ce, "Ka fara sha tukuna." Waziri ya ce, "To." Kurɓa ya yi, sannan ya bashi ya amsa. Shi dai yana tsaye. Asad ya kurɓi barasar ya kalli Waziri ya ce, "So nike in auri Rumana, Kuma kai nike so ka taimaka min. Waziri ya zaro ido ya ce, "Me zai kai ka? Ai wannan yarinya masifa ce, mu ma so muke mu rabu da ita." Wani kallo Asad ya yi mai ya ce, "Babu ruwanka, kai dai ka faɗa min hanyar da zan bi." Waziri ya zauna a ƙasa ya ce, "Hanya guda ɗaya ce, kuma sai ka min alkawarin ba za ka ɗau mataki akan hanyar da na maka ba, domin ni ma siyasa na yi." Asad ya gyara zama ya ce, "Ba zan maka alkawari ba, amma zan baka umarni ka faɗa min komai ko in aika ka lahira." Haɗiye miyau waziri ya yi, sannan ya kwashe komai ya faɗa wa Asad, ya ce, "Ka yi haƙuri, ni ma mulkin nake so." Asad ya miƙe ya ce, "Wato ƙarya kai da sunana, kasa ta biyo ni ta ci min mutunci, zan hukunta ka, amma sai ka gama min aiki na." Waziri ya ce, "Tuba nake ranka daɗe." Ya ce, "Yanzu wani hanya kake ganin za mu bi?" Waziri ya ce, "To ni meye nawa ribar?" Asad ya ce, "Za ka zauna a kujerar mulkin shaidan." Murmushi waziri ya yi, sai washe baki yake, ya ce, "Hanya ɗaya ce, ka amshi laifi cewa kai ka kawo maciji kuma ka gurɓata ruwa, kuma ba za ka gyara ruwan ba ko ka ɗauke macijin sai Rumana ta yarda za ta aure ka. Ni kuma zan san inda zan yi in ɓata wa mutanen garin tunani ta inda za su ɗauka ba ta damu da rayuwarsu ba ne, tunda har ba za ta iya aurenka don su rayu ba, hakan zai sa mutanen gari su tsane ta har su biyo ta fada su zage ta su ci mata mutunci. Kaga sai mu yi amfani da wannan damar." Asad ya yi murmushi ya ce, "Hakan ya yi, ka tabbatar ka yi aiki mai kyau, ni kuma na maka alkawari zan canja ma rayuwa, zan baka dukiya mai shegen yawa." Waziri ya yi dariya a ran shi ya ce, "Lokaci ya yi Rumana da zaki bar mana gari mu yi yanda muke so, in ba wannan sarkin ba waye zai kai ta masarautar shi?" Taɓe baki yayi ya ce, "Ni ba damuwa na bane, ni dai ta bar garin nan su ma su je su yi fama." Asad ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi, amma gobe ka tabbatar ka rubuta wasiƙa ka kai fada akan cewa muna son yin sulhu ta hanyar auren Rumana." Waziri ya ce, "Kar ka damu, na san yadda zan tsara komai, amma ka bari mana gobe ka tafi." Asad ya ce, "A'a, bana son in kwana garin nan." Waziri ya taɓe baki ya raka Asad har wajen dokin shi. Washe gari da asuba Rumana ta farka ta yi sallah, fitowa ta yi da Sahiba. Suna fitowa tsakar gida Rumana ta hango Usman, ƙarasawa ta yi gaban shi, yana ganin ta ya gaishe ta cikin girmamawa, ta amsa da fara'a. Ya ce, "Gimbiya, ya gajiya, ya hanya? Sai kuma naga kamar kin ji rauni a kafa ko?" Ta ce, "Eh, amma karka damu, ka san hakan na faruwa." Ya ce, "Eh, haka ne." Ta ce, "Me ya faru da bana nan? Me ka gano game da su waziri? Kuma mutane nawa suka mutu da na tafi?" Usman ya yi gyaran murya ya ce, "Da kika tafi abubuwa da dama sun faru, sai dai kuma abin mamaki shine babu wanda ya mutu ko mutum ɗaya, domin tun da kika tafi babu labarin maciji." Rumana ta kalle shi da mamaki ta ce, "Kana nufin tun da na wuce macijin da ke saran mutane fiye da 10 a rana bai sari kowa ba?" Usman ya ce, "Eh gimbiya." Ta ce, "Ruwan fa?" Ya ce, "To, tun da kika wuce waziri ya sa ana ta shigo da ruwa daga wani ƙauye ana kai wa jama'ar, har suna ganin shugabancin shi ya fi na Itsu." Ta ce, "To, me ka samo game da su?" Ya ce, "Kamar inda kika bani umarni, na yi ta bin su ba tare da sun sani ba, kuma na gano waziri yana da wani gidan sirri inda suke haɗuwa da ma'aji kuma da baƙi nan suna ta zuga mutane akan dama macijin laifinki ne, taurin kanki ya kawo shi, har mutane sun fara tunanin ana zaluntar su ne. Ba zan ɓoye miki ba, yanzu haushinki ake ji a gari, domin su waziri sun ɓata shugabancinki, har abinci suka tarabawa har da ruwa." Rumana ta sauke ajiyar zuciya, tambaya ɗaya take wa kanta, ya za a yi mutane da ba sa son a taimaka wa talakawa farar ɗaya su fara taimako, kuma ya za a yi lokaci ɗaya a nemi maciji a rasa? Wannan ya nuna min macijin kawo ta aka yi, kuma duk inda aka yi su waziri na da hannu a ciki. Dole ta zurfafa bincike. Shigowar wata mata ce da gawar ɗanta a hannu ya katse mata tunani. Kuka matar ta fashe da shi ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, ɗana ya mutu, maciji ya sare shi." Abin ya ɗaure wa Rumana kai, daga dawowa a ce maciji ya fara barna, wato an sako shi kenan. Ƙarasawa ta yi ta taɓa yaron, kawai sai ga wata ta shigo da gudu ta ce, "Gimbiya, ki taimake ni, maciji ya sare mijina." Rumana ta ji zufa na keto mata. To in taƙaice muku, a wunin ranan macijin sanda ya kashe mutane sama da 10. Tsabar tashin hankali, Rumana komawa ɗakinta ta yi ta zauna ta riƙe kai, hawaye na zubowa na tausayin mutanenta. Tana zaune kawai sai ta fara jin hayaniyar jama'a. Sahiba ta shigo da gudu, jikinta na rawa, ta ce, "Gimbiya, ga jama'ar gari nan sun zo suna ta harbi, sai faɗi suke ba ma so sai waziri." Rumana ta buɗe idonta da ke lumshe ta ce, "Suna ina?" Ta ce, "Ga su can a waje, don ma sojoji sun hana su shiga, amma cikinsu akwai masu faɗin sai gimbiya Rumana, amma ba su da yawa.
Itsu ma ya fito ya rasa mai zai ce. Ta ce, "To mu je." Tashi ta yi ta kama sumanta ta fita. Ko da ta fito, a saman bene ta tsaya tana kallon jama'a. Kallon su ta yi, sai ta kalli abbanta, babu abin da take gani a idon shi sai karaya, alamun ya gaji da mulkin. Bayan hannunta ta sa ta goge hawayenta cikin dabara inda babu wanda zai yi tunanin ta yi kuka, kafin ta yi gyaran murya ta ce, "Wannan ihun da hayaniyan da kuke yi ba zai taimake ku ba. Ba ku faɗa min matsalan ku ba." Suka ce, "Mu dai kawai a kawo mana ƙarshen masifar da ta addabe mu, ko kawai Itsu ya haƙura da mulki, Waziri ya hau, domin mun ji daɗin shugabancin shi." Rumana ta kalli Waziri, idonsu ya haɗu kawai, sai ta kalli jama'a ta ce, "Yanzu shugabancinmu ne ba ku so, sai na Waziri?" Wani ya ce, "To me kuka tsinana mana? Yaranmu na ta mutuwa, wasu sun rasa iyayensu, wasu sun rasa matayensu, wasu yara, amma da ba nan Waziri ya magance mana matsalar, kenan matsalar daga wajenki ne." Wata tsohuwa ta ce, "Ni dai ina jin daɗin shugabancinki, Allah ya miki albarka." Murmushi ta yi ta ce, "Amin." Waziri ya ce, "Gimbiya, ya kamata a kawo ƙarshen wannan matsalar." Wani murmushi ta yi ta ce, "In na fahimce ku, kuna ganin laifina ne ko? Kuma Waziri ya magance muku matsalar da bana nan, kenan macijin ya san bana nan ya tafi, kuma ina dawowa ya san na dawo." Ta ƙare magana da sakin murmushi. Sarkin gida ne ya shigo da gudu ya ce, "Gimbiya, akwai matsala." Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Meye matsalan kuma?" Buɗe wasiƙa ya ce, "Wasiƙa ne daga ƙasar Mali, yanzu aka kawo shi." Kafin ta yi magana Waziri ya ce, "Karanta mu ji." Kallon tuhuma ta yi ma Waziri, tana tunanin me amfanin cewa a karanta a fili, ko dai wani makirci yake shirin shiryawa, amma ba ta yi magana ba. Sarkin gida ya fara karantawa kamar haka: "Bayan dubun gaisuwa daga nan fadar Mansa Asad na ƙasar Mali, ina mai farin cikin sanar da ku cewa yanzu mun shirya, muna so a yi sulhu. Bayan mun zauna mun yi nazari, mun gano wannan ƙiyayya da ke tsakaninmu ba zai taimake mu ba, kuma tamkar muna wasa da rayuwar mutane ne. Domin sanadin ƙiyayya da mu kuma ta wurin kan gimbiyarku ya sa muka kawo muku macijin da ke kashe al'ummarku, kuma mun gurɓata muku ruwa, inda muka samu labari ɗumbin jama'a sun rasa rayukansu. Yanzu mun yarda za mu ɗauke macijin kuma za mu gyara ruwan da muka ɓata, sai dai muna da sharaɗi." Sarkin gida ya kalli Rumana, ita ma cikin son jin sharaɗin ta kalle shi. Waziri ya saki murmushi, ma'aji ya kalle shi, duk suka yi murmushi. Abinda ba su lura ba, Rumana na kallon su da gefen ido. Sarkin gida ya haɗiye miyau, ya ci gaba da karatu ya ce, "Ba komai ba ne illa muna son gimbiyar Rumana ta auri Mansa Asad." Rumana ta ɗago kai ta kalli sarkin gida, Abba shi ma kallon ta yake. Shi kuwa sarkin gida ya ci gaba da karatu ya ce, "Mun yi alkawari in wannan auren ya yiwu za mu kare ƙasar Shaidan daga kowace irin matsala. In kun amince, ku rubuto mana wasiƙa domin mu yi gaggawar raba ku da macijin da ya addabe ku." Waziri ya kalli Rumana yana murmushi, ƙasa ƙasa ya ce, "Na san za ta ƙi amincewa, inda hakan babban kuskure ne, domin mutane za su iya halbinta kuma su ɗauka bata damu da rayuwarsu ba." Abba ya kalli Rumana, sai ta girgiza mai kai, a ranta ta ce, "Wannan abin shiryawa aka yi." Kallon Waziri ta yi, a ranta ta ce, "Jira yake ya ji na ƙi amincewa ya samu abin da yake so, dole da shi aka haɗa baki." Waziri ya ce, "Gimbiya, yanzu ya za mu yi? Ashe su suka kawo mana wannan masifa? Gaskiya ba za ki aure shi ba, ba su da mutunci." Rumana ta yi murmushi ta ce, "Na gode da kulawa." Jama'an gari suka fara ihu suna cewa dole a kawo ƙarshen wannan abin. Sarkin gida ya ce, "Wani saƙo za a aika musu?" Rumana ta yi murmushi ta kalli Usman da shi ma yana jira ne ya ji amsarta. Ga mamakin Waziri, sai ya ji ta ce a rubuta musu cewa Rumana ta yarda da sharaɗinsu, ta yarda za ta auri Mansa Asad. Ai ba Waziri ba, kowa ya yi mamaki, domin babu wanda ya taɓa tunanin za ta amince. Ta ce a aika musu da shi. Na san saƙon zai ɗau kwana 12 zuwa 15 kafin ya isa gare su. To amma ai ba za mu jira kwanakin ba, domin macijin zai ci gaba da barna, kuma ba za mu so haka ba. Shi yasa nake son Waziri ya faɗa mana hanyar da ya biya magance matsalar da bana nan. Ta ƙare maganar da yi mai wani kallo, ai zufa kawai ya fara keto mai. A ran shi ya ce, "Me hakan ke nufi? Ta fara zargina?" Ma'aji koji yayi kamar ya saki fitsari. Ta ce, "Ko za ka iya faɗa min hanyar da ka bi ta magance matsalar? Domin ina son kawo ƙarshen matsalar, kuma don in kare rayukar mutane zan iya yin komai, ciki har da auren Mansa Asad. Sai dai wallahi in na gane akwai sa hannun ɗan garin nan, wallahi zan ɗauki mataki." Ta ƙare maganar da kallon Waziri, wani miyau ya haɗiye mai ɗaci. Bata kula shi ba, ta kalli jama'a ta ce, "Ina ganin Waziri ya mance hanyar da ya bi, amma kar ku damu, da yardan Allah mun kawo ƙarshen matsala." Kallon Usman ta yi ta ce, "A kira min sarkin maciji ya yi busa."
Ai Waziri ɗagowa ya kalle ta, ta ce, "Eh, ina ganin wannan hanyar ce kaɗai za mu kawo ƙarshen matsalar. A kira shi ya kira duk macizan garin nan ta hanyar busa." Ma'aji bai san sanda ya sa hannun shi a kai ba, ba tare da ya sani ba. Romana ta ce, "Sauke hannu ma'aji, sai ka ce an maka rasuwa. Mafita muka samu, ni kaina ban san me yasa ba, ban kawo hakan a raina ba tuntuni." Murmushin dole ya yi. Cikin ƙanƙanin lokaci Rumana ta kwantar da hankalin jama'arta tare da musu alƙawarin nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen matsalar. To masha Allah, a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin yadda za ta kasance. Mai karanta muku naku a koda yaushe Mutta Jalingo. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku yi mana liking, kuma ku yi mana share a group group naku. Mun gode, kuma huta lafiya.